Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki, wadda muke yin duba ga muhimman batutuwa da suke ɗaukar hankali, musamman a da'irar mulkin da al'amuran siyasa. Musamman masu bibiyar kafofin sadarwa 'yan yayi, fuskar bakon muna iya cewa ba bako bane a tattare da ku. His Excellency Alhaji Salihu Tanko Yakasai, kamar yadda kuka sani, yana daga cikin fitattun 'yan siyasa a wannan jiha, domin ya ma kasance ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP mai alamar mabuɗi. Alhaji Salihu Tanko Yakasai, a madadin masu bibiyar mu a wannan shafi, muna maka maraba da shigowa wannan zaure na Bakon Mako.
Jama'an dan Warno da masu kallon a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masha Allah. Bisa al'adar shirin, muna bayar da minti 3 zuwa 5 na farkonsa ga bakon da ya marabce mu domin ya ba mu takaitaccen tarihin gwagwarmayarsa ta siyasa ko kuma dai gudunmawar da ya saba bayarwa a fage na da irin mulki. Da mai ɗan Tanko zai buɗe mana?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko zan fara da gode maka bisa wannan dama da aka bamu domin mu wannan tattaunawa, da kuma muna addu'a, muna fatan Allah Ubangiji ya sa abin da za mu tattauna zai amfani al'umma. Na biyu, kamar yadda aka sani, ni haifaffen Kano ne, kimanin kusan shekaru 48 da suka wuce kafin a nan jihar Kano, kuma kusan duk karatu na a nan jihar Kano na yi shi. Na yi Magon Primary School. Kafin Magon Primary School na yi nursery school a nan cikin gari, kuma na fara primary school ita a Magon. Nan na gama primary school, na dawo na junior secondary school a Kano Capital Junior Secondary School, inda na dan fara science secondary school Dawakin Tofa, na SS1 a nan boarding kenan, inda na yi transfer na dawo Kano, na karasa a Crescent International School. Na yi karatu a Jami'ar Bayero, na yi karatu a School of Management Studies, kuma na yi karatu a National Open University ma. Sannan na karanci digiri akan mass communication, kuma na yi masters akan peace and conflict resolution, wanda shi na gama a baya-bayan nan. Kuma yanzu haka ma ina wata masters ɗin a wata jami'a da take ƙasar Ingila, online ne. Ɓangaren karatu kenan a taƙaice. A aikace, kamar yadda aka sani dai, a aikace a cewa duk ɗan jarida ne, inda a nan kake oganmu. Kuma banda wannan, har gidan talabijin na CNN na ɗan yi aiki da su na wani ɗan lokaci, abinda ake kira freelance reporter a nan jihar Kano, banda kafofi na zamani kamar wato new media online da muka yi aiki da su na rubuce-rubuce. Aikin jarida kenan. Aikin gwamnati kuma na yi abin da ake kira legislative aid, wato aiki ga ɗan majalisar tarayya kenan, wanda shine kusan aiki na farko da na fara 2003 zuwa 2007, inda muka yi aiki da ɗan majalisar jiha na majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Nasarawa na lokacin, wato Honorable Balaraba Wakili. Bayan nan kuma na yi babban darakta a fadar gwamnatin jihar Kano akan yaɗa labarai, wato DG Media na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma daga baya aka ɗaga ni na zama mai ba wa gwamna shawara, special advisor kenan, shi ma dai kan ɓangaren media, wanda kuma yanzu nake riƙe da kujera ta babban mai taimaka na musamman na shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A siyasance wannan zan takaita saboda abin da ɗan yawa, amma kusan na fara siyasa a watan Disamba shekara ta 2000 cif cif, shekara 20 da kusan huɗu kenan, saura wata 2 ta cika shekara 24, wanda kuma Allah cikin ikonsa tun da na fara har yanzu ban kusan ce na ban daina ba. Kuma na yi takara daban-daban a wannan tsawon wannan lokaci, inda mataki na farko da na fara bayan na shiga siyasa, na yi takarar kansila a ƙaramar hukumar Nasarawa, mazaɓar Kawaji, har Allah ya sa aka kai primary election, lokacin ban yi nasara ba. Na yi takarar ciyaman, 2007. Wannan lokaci shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa na lokacin na Nasiru Yusuf Gawuna zai koma second tenure. Wannan lokaci muka yi takarar ciyaman tare, Allah ya bashi nasara. Bayan nan na yi takarar ɗan majalisar jiha a CPC, wanda muka fafata, kowa ya san tarihin CPC a cikin mai alƙalami.
Alƙalami.
Ya san yadda aka yi faɗi tashi a wannan lokaci saboda rikici na shugabanci da kuma 'yan takarar gwamna biyu, ɓangaren Jafaru Isa da ɓangaren Muhammad Abacha, da aka dai fafata. To shi ma dai wannan haka dai abin ya tafi. Banda wannan kuma na yi takarar gwamna, wanda shine na kwana-kwanan nan, wanda na fita daga APC na shiga PRP, muka je aka yi takarar gwamna. Bayan nan kuma da ba a yi nasara ba, ko in ce ba a ci zaɓe ba, don nasara ka an same ta. Kuma mai girma gwamna, tsohon gwamna, shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nemi da in dawo mu tafi tare da shi a jam'iyya ta ƙasa ta APC, wanda wannan shine a matakin da nake.
Haka.
To wannan dai a taƙaice dai shi ne, kar a cinye lokaci.
An bayar da tarihin gwagwarmayar a taƙaice, amma duk wanda ya ji ya san faɗi tashin ba zai misaltu ba.
Ƙwarai da gaske.
Irin ta Bahaushe da yakan ce kowa ya ci zomo ya ci gudu.
Dole ya gudu.
To amma wani abu guda ɗaya da ya bawa mutane mamaki a baya-bayan nan cikin motsin siyasar ka shine yadda aka san kayi shura wajen tsage gaskiya ko mai ɗacinta, musamman a sha'anin mulkin da jam'iyyar APC ta riƙa yi zamanin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. An ga yadda ka riƙa faɗin gaskiya duk da kana cikin tafiyar, amma hakan bai hana ka ka faɗi gaskiya akan yadda al'amura suka riƙa kaiwa suna komowa ba. Wadda wannan ya zama ma sila na haƙura da kujerar da kake kai a wancan lokaci da kake taimakawa shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mamakin shine sai aka ga duk da wannan ƙalubalen da ka riƙa yi wa jam'iyyar, a yanzu da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu dama ta shugabancin jam'iyyar, sai gashi ka ƙara koma kusa da shi, kun ci gaba da yi wa jam'iyyar hidima. Ina aka haihu a raga?
To inda aka haihu shine shi ita rayuwa, duk inda masoyinka yake masoyinka ne. Kuma duk inda aka yi zama na amana, aka yi zama na tare, to duk abin da kake a rayuwa dole ka dinga kallon wannan. Mutane da yawa ba su sani ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin da ya ɗauke ni aiki bai san ni ba, kuma bai taɓa gani na ba. Ya nemi lokacin zai canja Baba Halilu Ɗantiye, an masa perm sec, an ɗaga masa girmansa a nan lokaci, ana neman wanda zai maye gurbinsa. Sai Ganduje ke neman wa zai riƙe masa kujeran nan, amma yana neman wanda yake ɗan jarida kuma wanda yake ɗan social media, an san ya san social media. To Allah cikin ikonsa aka yi ta juya, aka yi ta juya wajen mutane da dama dai suka dinga faɗar sunana a matsayin wanda ya dace abin da ake nema, wanda an san shi a aikin jarida yake kuma ya iya harkar social media saboda yadda zamanin ya zo.
da abin da ake
To wannan ta sa ya neme ni, na zo na same shi, ya ce to ga abin da yake da akwai, ƙofa ce ta buɗe na wannan mukami, kuma ga irin mutumin da yake nema, kuma sunana ya zo da dacewa da wannan, wanda wannan ta sa na karɓi wannan mukami. Dan ya ce min ma ko za ka je kai shawara, na ce a'a, ai ba wata shawara kuma, ina ka neman alfarma a zo a bada gudunmawa wajen tafi da gwamnatinka wadda take tafi da kawo ci gaba a jihar Kano, ai babu wani batun aje a yi shawara. Eh, na ce, ya ce to za a yi sanar da safe. Ya ce to ina alfarmar neman alfarmar a ɗan jinkirta da safen don samu sanar da iyayena kafin su ji a wannan. To kaga yadda na zo na same shi, kuma na zo na samu wannan mukami, muka zo muka shaƙu sosai, muka ta wuce maganar ubangida ta siyasa, ta zo ta zama mu'amala ta uba da ɗa, ko ba gaskiya ba. So har abin da ya zo ya faru na barin aiki da makamantansu, wanda kaga za ka iya cewa magana ce ta rikicin sama, wanda ni ina ganin abubuwan da na kasa shiru, shi kuma yana ganin cewa wannan zai iya zama masa ko gwamnatinsa matsala, wanda wannan ta sa dole ya haƙura da ni, ko ba gaskiya ba. So bayan an tafi kuma ya sake nemo ni, ya ce in zo mu zo yanzu wannan mukami da ake, tun da dai na tafi na je na yi takara, na gwada, na ga harkar da take, yanzu ga dama ta samu a zo a bada gudunmawa nan. To kaga magana ta ta farko shine duk inda so da ƙauna take, Da ma'amala an yi ta, ya san ni, na san shi, mun fahimci juna kuma muna ƙaunar juna a matsayin ɗa da uba. To ba ta yadda za a yi ya nemi in masa wani abu da ba zan ce da zan ce ba zan yi ba. Ko da muka rabu, kaga ba rabuwar rashin mutunci aka yi ba. Kusan duk wanda suka bar shi, ka duba yadda ake rabuwa. Kuma daga baya dai kowannen su ya zo ya yi da na sani. To ni ko da ko kwanton wannan ban taɓa yi ba, saboda kamar yadda na faɗa, mu'amala ce ta uba da ɗa. Kuma babu yadda za a yi duk rashin jituwa ko rashin ko ɗacin da aka samu in ce zan wani abu irin kwatankwacin wanda suke ake yi na siyasa. Wannan ba mu'amala da bace, ba ɗabi'a da bace, kuma ban yi ba. Kuma wannan ta sa gaskiya shi kansa yake ganin kimata, yake ganin mutunci na, kuma muke ganin mutuncin juna, wanda hakan ta sa gaskiya muka da muka ci gaba da so kaji.
To amma bai baka tsoro, ma'ana dawowar taka bai baka tsoro da tsammanin cewar kada tarihi ya maimaita kansa? Tunda ka saba ka gani ba za ka yi shiru din ba. Wataƙila a ce an ƙara samun matsala irin ta baya?
Na'am, so ita rayuwa kana daɗa girma, kana daɗa gogewa. Ko ba gaskiya ba. A yanzu ina ganin abubuwan ai suna ba daidai ba, kuma nakan yi magana, musamman dai abubuwan ni dama abu biyu suka fi.
Sai dai ba kamar baya ba magana ko?
Ba kamar baya ba, ita ma zan zo kanta. Abu biyu ni suka fi ci min tuwo a ƙwarya wanda ba na iya cinyewa. Na farko, maganar tsaro. Maganar tsaro ɗin nan tun lokacin Goodluck muke ihu a kai, mun yi lokacin Buhari, har yanzu ma gwargwadon iko ana magana a kai. Magana ta biyu shine abin da ya shafi arewa. Ina kishin arewa, ina kuma son ga ci gaban arewa, ko ba gaskiya ba. Saboda haka waɗannan abu biyu kusan su ne nake magana a kansu tun lokacin baya, kuma har kawo yanzu abubuwa ne da suke tsaya min a rai, ko ba gaskiya ba. A lokacin bara abin da ya sa tafi zafi ko tafi amsa asu. Na farko, ina ganin cewa ba mu samu dama ba tunda wannan karnin demokradiyya aka shigo sa kamar lokaci ne na Buhari mu a arewa. Kuma ni kamar yadda na faɗa, 2000 na fara siyasa, Buhari ya shigo siyasa 2002. Saboda haka ya zo ya same mu a APP har muka canja suna ta koma
ANPP.
Muka yi ta masa gwagwarmaya. Zaben farko na Buhari a 2003, ni ne returning officer na mazaɓar Kawaji a zaɓensa. Ina nuna maka irin yadda muka gwagwarmaya, muka ba da ƙoƙarin mu ganin cewa gwamnati ta tabbata, kuma Allah ya zo ya tabbatar da ita. Kuma sai nake ganin wannan damar da arewa ta samu da ya kamata mu yi aiki da ita, sai nake ganin ba a yi. Shi sa nake magana a wannan lokacin, na fi ɗaga muryata saboda ba na son wannan damar ta wuce ba tare da mun mora ba.
ba tare da mun mori
Ni ban ce a danna kowa ko a zalunci wani sauran bangarori na ƙasar nan ba, amma me ya kamata shine mun samu dama, abubuwan da da ake danne mu, ake tauye mu, ake hana mu, to yanzu dama ta samu da ya kamata a yi mana. Shi sa na fi ɗaga muryata saboda kullum abin da nake faɗa shine, kuma haka rayuwa take, in dama ta kubuce maka, ta kubuce maka ba.
Ta dawo za a sha fama.
Za a sha fama. To me yasa ba za ka yi aiki da ita ba? A tsawon shekara 4, shekara 8 ta mulkin Buhari, a wannan lokacin na so a ce wasu abubuwan arewa sun zama tarihi, amma jiya yau.
Za ka iya ba wa mai kallon mu misalan irin abubuwan da ka so a ce an iya gyarawa a wancan lokacin?
Na'am, na farko kaga abin da na fi ɗaga murya a wannan lokacin yana a cikin tituna. Kaga na yi sha magana akan titin Maiduguri zuwa Kano, wanda wannan titin tun Obasanjo aka fara shi. Ana magana cewa yanzu shekara kusan nawa, ta fi 20 ana titin, kuma har yanzu ba a kammala ba. Kaga na so a ce wannan an kammala mana shi cikin shekara 8 ta Buhari. Na biyu, shi kansa titin zuwa garin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Kano zuwa Kaduna, Abuja.
Zuwa Katsina ma.
Oh, zuwa Katsina ma kenan.
Eh, shi ma Goodluck ya fara shi. Kilomita 150 ne ko da nawa ne. To ina tabbatar maka har yanzu aikin ma ya tsaya cak. Shekara 8 ta Buhari ba iya samu an kammala wannan aikin ba. Aka zo aka faro aikin Kano zuwa Abuja. Mun yi murna. Shi wannan Kano zuwa Abuja, duk Najeriya babu titi da ya kai shi muhimmanci. Saboda na farko jihohin arewa ga baki ɗaya, arewa na nan maso yamma shi muke tunƙaho da shi. Sannan kuma shi ne mahaɗar arewa da kudu. Kaga duk Najeriya babu titin da ya kai shi muhimmanci. To yanzu ko jiya nan ta titi na biyu, halin titin nan da ake ciki har yanzu yana nan. Ba a maganar ƙarfin tattalin arziki ba, ba a maganar ga AKK da ya ɗauko. Wato abin da yake ɗaure min kai shine akwai niyyar yin, Ka gane? Amma ba a sa ido a tabbata an kammala. Kuma ita a Najeriya, in ka ɗauko tarihin Najeriya, za ka tarar cewa da wuya wata gwamnati ta fara abu ta tafi ta bari wata sabuwa ta zo ta gama. Da wuya. Ban san wani irin sammu ne ya sami mu ta wannan fannin ba. To duk ihun da nake a wannan lokaci, ina son a yi a gama kafin gwamnatin nan ta tafi, saboda na san halin abin da ke faruwa a Najeriya, kuma gashi halin da muka tsinci kanmu yanzu a ciki. So waɗannan abubuwa wasu daga cikinsu ne, ka gani, a maganar ilimi, a maganar noma, abubuwan da za su fidda arewa daga cikin ƙarnin da take ciki. Ba a iya cewa ba za ka ce ba za a yaba ba nuna ƙoƙarin da aka yi, an yi ƙoƙari, amma duk ƙarfin ƙoƙari kamar gida ne ka zo ka yi shi
Bai kai ga cikar tsammanin mutane
akan ba yadda za a samu sakamakon da zai fidda mutane daga cikin halin da ake ciki. Ka zo ka gina gida, ka yi fenti, ka gama, amma ka zo baka saka kwano ba, kaga ai gida duk kyansa zai lalace, rana za ta ƙona shi, ruwan sama zai ƙona shi da sauransu da makamantansu. To abin da ya faru kenan, an zo an yi gini ɗan gasheshen gini, an ɗora ɗan ba, amma a zo a ƙarasa sai abu ya
To sai aka ji ka ta yin ƙalubale har zuwa gwamnatin ta ƙare ba tare da an cimma nasarar samun waɗannan abubuwa ba. Kuma shi tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya fito ya yi shela cewar ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu, zai ɗora daga inda muka tsaya. Kuma gashi Bola Tinubu ya zo. Tashin farko aka yi zargin ya ba da aiki da ya shafi yankinsa, Lagos zuwa Calabar, babban titin ƙasa da ƙasa, Coastal Highway. Har ma ana zargin baya cikin kunshin kasafin kuɗi. Baya ga zargin ba a bada kwangilar bisa ka'ida ba da sauran abubuwa masu kama da wannan. Arewan tana nan dai jiya yau ba tare da an samu wannan canji ba. Akwai bakin da zaka iya kare kanka ga al'umma da suke jin cewar bai kamata a ce yanzu kana cikin waɗannan mutane ana tafiya tare ba?
Na'am. So na farko tukunna, shi sa na dinga ihu a baya, saboda na san shi ɗan kudu generally ba shi da kara. Shi ba shi da kara. Kaga in ka duba za ka ga cewa mu arewa muna ƙoƙari mai adalci. Wannan tarihin haka take, ba wai abin da na faɗa ba ne, haka yake a zahiri tun da ba kuma wannan siyasar ba. Ɗan kudu yana bai cika kara ba, shi kuma ɗan arewa Allah ya saka shi da kawaici da nuna daidaito a abubuwa, ko ba gaskiya ba? Saboda haka a lokacin baya mu an yi ƙoƙari a wannan, amma ni na sani kuma kowa ya sani cewa ɗan kudu ba shi da kara, ba zai maka ba, bai santa ba. In ka ga ya maka abu, to mun tsinin sa kai.
Sai dai dole ta sa yayi.
Sai dai dole ta sa yayi, ka fahimta? Saboda haka har yanzu, ko jiya ka ga na gaya maka, jiya jiyan nan na to a mota nake towa daga Abuja zuwa Kano, na bi ta hanyar nan, kuma bayan na bi kuma na je na yi post akan cewa wannan hanyar da halin da take ciki har yanzu, kuma ba yi na farko ba ne, na yi na magana akai, kuma zan ci gaba da yi insha Allah. Amma abin da ya bambanta kuma abin da ya ni yake sage mun gwiwa shine, tunda mun san cewa za a zo wannan gabar, a lokacin da muke ta jan hankali a taimaka a gama, a lokacin wasu suke cewa ai dan me yasa za ka yi magana, kai kana cikin gwamnati, kai kana cikin kaza kaza kaza, ka gani? Ni ba a san me nake hango mana, wannan nake hango mana, ka gani?
Cewa in damar ta kubuce ba lallai mu sake samun ta ba.
Ni na san ba za mu samu ba, duk yadda za ka zo ka faɗa, saboda yadda aka ɗauko abin kowa ya riga ya san cewa yadda aka yi, ka gani? Saboda haka ayyuka na farko yanzu ita gwamnatin nan, na farko ina da jaddada cewa ni da Ganduje nake aiki. Na wannan ana son a fahimta. Sannan na biyu, nakan yi uzuri.
Da Ganduje kai tsaye kake aiki, ba da jam'iyya ba ko gwamnati?
A da Ganduje nake aiki, of course kenan da jam'iyya ko, amma ba da gwamnati ba, so ba zan iya magana.
Ita jam'iyyar ba ƙarƙashin ta jam'iyya mai mulki ake gudanar da gwamnati ba?
A Najeriya kake fa.
A jam'iyya daban, gwamnati daban?
Haka ake, haka tsakani da Allah harka take tafi, ko ba gaskiya ba? Of course da akwai abubuwan da za a iya dan jifa jifa, ko jam'iyya tana da abin da za ta ce a kai, amma dai tsakani da Allah, a gwargwadon iko, gwamnati gwamnati ce, jam'iyya jam'iyya ce. Abin da ya shafi jam'iyya wannan zan iya gaba gadi zan iya ce maka ga abin da ake ciki, ga abin da aka yi, ga abin da zai faru, ko ba gaskiya ba? So muka da kan maganar ka, ina son yanzu ko a lokacin gwamnatocin baya nakan yi uzuri in ɗaga ƙafa in ga cewa to yaya kamun ludayin abubuwan nan suke tafiya, akwai hope ko babu, ko ba gaskiya ba? A duk da matsalolin da ake ciki yanzu kuma Kamar yadda na faɗa, muna ɗan tattaɓo wasu daga ciki, amma har yanzu ina so in ga nan gaba kaɗan wataƙila da akwai haske. Kaga, ka fahimta ko? Gwamnatin Buhari ta nuna kusan ta farko, in aka je aka bincika, tun da ni bana goge abubuwan da na saka, za a tarar cewa kusan tenuwar farko a fili a bayyane bana wasu maganganu, saboda ta bayan fage na farko ina da waɗanda zan iya kai kukana, sannan kuma ina uzurin gaya abubuwan za su tafi. Wannan kuma adalci kenan da za ka yi wa mutum, kaɗan bashi dama ka kamun ludayensa gwargwadon iko. Saboda haka a ƙarshe dai abin da nake so in ce shine har yanzu muna sa ran, wala Allah, muna addu'a abubuwan nan yadda suka ɗauko hanya, watakila a samu canji yadda abubuwa za su inganta, za su gyaru.
A cikin salon tafiyar da ake, ka gano haske cewar za a iya samun wannan canjin da kake faɗa?
A gaskiya kusan zan iya cewa eh, a'a. Zan iya cewa eh, saboda ana ta magana, kuma an kan lura gwamnatin tana saurara, ko ba gaskiya ba? Duk da dai har yanzu waɗanda suke kai ɗin kamar ban ga alamun su za su iya ba, ministoci da wasu masu mukarraban gwamnati. Shi sa zan kuma cewa ta wannan ɓangaren a'a ɗin, saboda duk yadda za a kawo shawara, yadda za a ga hasken, idan wanda za su aiwatar da ita ba su fahimci yadda za su aiwatar da ita a fitar daga hasken ba, to kaga kenan ba za a yi ba. Saboda haka kaga ana ta maganar sake ministoci, za a yi garan bawul. To muna sa rai watakila in aka yi garan bawul ɗin, watakila wanda za su shigo su iya wannan. Amma idan har gwamnati ta sake shekara ta sake rufawa nan gaba ba su samu bakin zaren ba, to gaskiya matsalar babba ce.
Yanzu a hasashen Salihu Tanko Yakasai, kamun ludayin gwamnatin da samun nasararta ya ta'allaka ga iya mukarrabai ne, ba niyyar shi kansa jagora ba?
Na'am, to duk yadda niyyar ka take, in babu masu taimaka maka, hoto ne kai.
Ko da za a samu masu taimako na ƙwarai, idan har shugaba bai da niyyar ya aiwatar da wani abu na ci gaba, kwatankwacin misalin da Hajiya Naja'atu Bala Muhammad an taɓa tambayar ta ko tana ma yin magana cewar ta gana da shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun kan ya zama shugaba, ta tambaye shi me ka tanada ga Arewa, ya ce babu. Wannan iya shi kadai bai iya sai ya tsoratar da al'umma cewar wata ko da an samu mataimaka na ƙwarai din, wata ba za ta sauya zani ba?
Na'am, so abin da zan ce, na ji hirarta tun a wannan lokaci da aka shi, wanda tun kafin zaɓe ne, kuma na santa farin sani, na santa da tsage gaskiya. Ni zan iya na iya faɗa, ko ba gaskiya ba? Yanzu bari mu baka misali, lokacin gwamnati da ta shuɗe ta baya ta Buhari, ɗaya daga cikin wanda suka taimaka musamman mu a arewa, waɗannan ayyukan ma da kaga mun sami an fara yin su, kamar AKK ɗin, bututun gas kenan, da wannan Kano Abuja Road ɗin da makamantansu, da jirgin ƙasa. Kaga Abba Kyari, marigayi Abba Kyari, ya yi tsaya jajircewa ya tabbatar cewa an wani abubuwan sun kasance. Kaga ko airport ɗinmu, Hadi Sirika ya zo ya tsaya jajircewa, na san abubuwan da ya kawo na ci gaba a airport ɗin da yana minista da makamantansu. Kaga
Ka manta da ya gama shi ƙarshe zargi ne biyo baya kuma cewar an yi sama da faɗi da dukiyar 'yan Najeriya.
Wannan abu ne na daban. Saboda in ka za ka yi magana sama da faɗi, wannan ka buɗe wannan shafin sai dai a yi ta yi a kowanne. Amma daga ƙarshe ni abin da nake faɗa a wannan gaba da na kawo misalansu shine abin da suka bari a ƙasa. Na tashi ta airport ɗin Kano, sabon ma kenan, na bar ƙasar nan na ga irin aikin da aka yi a wajen. Sannan kafin sannan, tunda ina gwamnatin Kano a wannan lokacin, na san yadda na'urorin da aka zo aka saka mana a Malam Aminu Kano Airport.
Ma'ana kana auna da yi nagartar ce da ƙwazon da kowanne ya yi kafin ajiye laifinsa a gefe ɗaya.
Yawwa, wannan ka tashi batun laifi kan wannan zaka zo kansu, amma maganar dai a me aka bari a ƙasa shine saboda ai kana da shugabannin da sun zo ɗin babu aikin sai tilin laifin. Ka fahimta ai? Kuma a yanzu yadda muke a Najeriya, kusan zaka iya cewa sai dai ka samu salihan masu laifi, yawwa, wanda sun yi, sun kamanta, sun yi aikin, sun tafi sun baya da kura, za ka samu.
Wasunsu kuma sun ma ɗan tuba.
Wasu ma sun tuba wataƙila, ka fahimta, amma dai mafi munin su shine wanda babu aikin sai satar. Su ne mafi munin su. Amma koya dai mutum ya bar wani abu a baya, Al'umma ya za su ci gaba da morar wannan. So ina baka misalai ne na yadda wasu daga cikin mukarraban baya, ko shi Amaechin, yadda ya jajirce aikin titin jirgin ƙasa. Na san zuwansa Kano nawa, zuwansa Katsina nawa, batun Kano Maraɗi da makamantansu. So abin da nake so in faɗa shine, a yanzu ma inda da a ce da mukarraban da suka san masu aikin suna da yawa a ciki, to da wasu abubuwan za a iya samun haske a kai. To wataƙila nan gaban ya zo ya canjin, wataƙila mu ga hasken.
In dai ba canjawar aka yi ba, ku hango yiwuwar
Gaskiya a cikin waɗannan ɗin dai majoritin su, tsakani da Allah, saboda yanzu ka duba lokacin bara, za ka ji ana cewa super minister kaza, za ka ji wanda sunansa ya yi ƙauri, ya yi ƙaurin suna wajen ƙoƙarin yin aiki. Amma yanzu in ka duba za ka ga cewa super minister, waye super minister? Suna nan dai suna da mukamai, ana musu jiniya. Wannan so gaskiya matsalolin da ake cikin, duk yadda zai tunanin ko yana son yayi kaza ko yana son yayi kaza, shugaban kasa ba wasa ba ne, musamman na kasa irin ta Najeriya. Dole kana buƙatar jajirtattu wanda suka san me suke, wanda suka fahimci ƙasar, wanda za su zo su yi maka wannan. Kuma ni a tawa fahimta ina ganin abin da yasa ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi shine ya tsaya watakila yana ƙoƙarin yin abin da ake kira a turanci political compensation, da wasu ya yi sakayya ga 'yan siyasa da suka ba da gudunmawa da makamantansu, wanda wannan ta sa ba a duba nagarta ba gaba ɗaya da cancanta ta wasu daga cikin, ban ce gaba ɗaya ba, amma kusan dai wannan tana ɗaya daga cikin watakila abin da ya sa aka ɗan samu matsala. Amma duk da haka ni mutum ne mai hope, ban san mai hope da Hausa ba dai.
Kana da kyakkyawan zato.
Ina kyakkyawan zaton, ina son in kyakkyawan zaton cewa insha Allah ba ƙaramin haɗari ba ne ka cire hope a rayuwarka, ka cire kyakkyawan zato a rayuwarka.
A matsayin musulmai ma yanke ƙauna babu kyau.
Babu kyau. Saboda haka ina da wannan yakinin cewa in Allah ya yarda za a iya samun bakin zaren bi iznillahi ta'ala.
To daga yadda al'amuran suke tafiya a gurguje, tun da Kano ma akwai siyasa mai ɗumi da nake son za ka yi tsokaci a kai. Amma dai a matakin gwamnatin tarayya ɗin, kamun ludayin gwamnatin ta fuskar abin da ya shafi cin hanci da rashawa ko yaƙi da cin hanci da rashawa. Dama dai a zahirance a bayyane shugaban da ke kai wannan baya cikin ajandojinsa na farko-farko, ma'ana manyan manufofi da cewar zai zo zai yaƙi cin hanci da rashawa kamar yadda aka gani ga tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Amma a tsari na naɗan ɗan mukamai akwai da yawa yawansu waɗanda an zo an naɗa suna da tabar rashawa, zargi kala-kala a baya, amma an yi uwa da makarbiya wajen tabbatar da su su ne manyan masu faɗa a ji a cikin kunshin ita wannan gwamnati. Me kake hasasowa game da kamun ludayin gwamnatin tafiyar da ita a ƙarƙashin irin wannan tsari?
Na'am, to shi in ka kalli wannan ɓangare ba ƙaramin dala da gammo ba ne da kowane shugaba. Saboda tsakani da Allah ita harka irin wannan, idan ba zuwa aka tabbatar da mutum, aka gurfanar da shi a gaban kotu, aka yanke hukunci, aka gama ba, a can kotu tabbatar, kuma kotun ina maka magana tun daga matakin farko ta biyu, ta appeal, ta ɗaukaka ƙara, har zuwa ta kotun ƙoli ta Allah ya isa. Duk wannan matakai ne da sai an bi su an gama, an ji har ƙarshe, sannan za ka iya cewa to wane kaza ne. To in ba har ba a bi waɗannan ba, sai dole duk yadda kake son ka ce wane kaza ne ba za ka iya ba, sai dai ka bar shi a zargi, a zato, ko ba gaskiya ba. Saboda haka kamar yadda na ce, dala da gammo ne ɗaukan su a haɗe. In ka duba abin za ka tarar cewa kawai sai dai a yi ta sabata juyata, ana lallaɓa dai ana tafiya, saboda in ka bi ta ɓarawo ka bi ta mabi sawu. Kusan Wallahi haka ake tafi a ƙasar.
cewa ɓera da sata daddawa.
Abin yana mun ciwo tsakani da Allah, amma ya za ka yi, ko ba gaskiya ba, yanayi ne da ka tsinci kanka a cikin system ɗin. To haka dole sai an je ana tafiya ana daɗa matsa gaba. Kamar yadda nake faɗa kullum, kai a iyakar kanka dai ka iyakar ƙoƙarinka ka tabbatar ka kiyaye. Inda kowa zai haka a Najeriya, za ka tarar cewa mun samu masu gaskiya da riƙon amana.
Wannan tsananin da ake ciki kuma ba akan batun man fetur, sai ƙare-ƙaren farashi ake ta yi, talaka yana ɗanɗanawa. Kuna cikin masu taimakawa jam'iyyar da ke yin mulki. Akwai wani abu da za ku faɗa domin kare ta ko bawa gwamnati uzuri?
A'a, to gaskiya ba shi sa tun farko na yi ce maka ni a jam'iyyance nake, ba a gwamnati nake zaune a kan wannan kujerar ba, saboda gaskiya babu kowa. In ka tuna lokacin zaɓe da Tinubu da Atiku da Peter Obi, wanda dai su ne kusan har Kwankwaso ma, da kusan dai su ne kuɗin 'yan takarar dai guda huɗu da suka yi Kowannen su a yanayin kamfen ya ce zai cire tallafin mai. Abinda Tinubu ne yake yi, kowannen su ya ce zai yi, ko ba gaskiya ba? Kuma in ka tuna ma, ita gwamnatin da ta bar gado ta Buhari, ai ita ta ma faɗa, ba na manta Minista Shamsuna ta faɗa cewa babu tallafin mai daga watan Juni. Kaga washe garin bayan rantsar da shugaban ƙasa Tinubu, babu tallafin mai a kasafin kuɗi daga watan Juni bayan shigowar sabon gwamnati. To kaga tun annan lokacin ba wani ɓoyayyen abu ne an faɗa. Saboda haka wannan abu ne da kusan dama kowaye da kowaye ma ya zama shugaban ƙasa za a yi. So ni inda nake ganin aka samu tuntuɓan harshe a wannan matsala da muka tsinci kanmu a ciki shine yadda aka haɗa batun cire tallafin mai da kuma haɗe maganar currency ta dala.
Canjin kuɗi.
Canjin kuɗi. Yawwa, wannan haɗewar sa ne saboda kusan yanzu a kai a karan kanka a wannan ofishin, wannan studiyon taka mai kyan nan da muke ciki, in ka kalle ta zaka tarar cewa da abin da ka fidda dala ka siya, wataƙila wannan na'urar da kake recording da ita siyo ta kai oda aka kawo maka. So abin da nake so in ce shine da akwai abubuwa da yawa da suka ta'allaka da dala a Najeriya, har da shi man. Saboda haka wannan tsadar mai da muke sha yanzu ba ta cire tallafi ba ce, ta tsadar dala ce. Ita ce take haifar da wannan. Ka tambayi masana tattalin arziki za su gaya maka. Kuma yanzu yadda yanzu wannan yaƙin Isra'ila nan da Iran yake kunno kai, farashin mai yana daɗa tashi. To insha maka Allah in ba a wasa ba a da kasuwar duniya, to nan gaba ma wannan man da muke biya yanzu, nan gaba ma sai ya ƙara kuɗi saboda wannan matsala ta tashin farashin mai a duniya.
Haka waɗansu masana suke
Haka masana suke faɗa. To saboda haka ni ina ganin a nan gwamnati ta tuntuɓin harshe da ta haɗa zare tallafin mai da kuma maganar Sakin naira a sake ta sakaka, wanda wannan gaskiya ya shafi komai.
sakin naira.
Wato inda zan ba da shawara yanzu, ka kalli abin da ake ƙoƙarin yi a yanzu shi ya kamata a ce an yi da farko kafin a shiga wannan abu. Maganar kamar yanzu Dangote, matatan mai ta Dangote. Kaga yadda ake harsashen cewa matatan man Dangote kaɗai za ta janye kashi 40 na buƙatar dala da Najeriya take da shi, kashi 40. To da a ce matatan man ta fara ana ba ta ɗanyen mai a naira, tana ba mu mai tatacce a naira, kaga an zare buƙatar dala da kashi 40. To wala Allah da wannan aka fara, sannan daga baya aka zo aka saki naira ta tafi sakaka, to da abin bai ƙazance ya lalace yanzu ba, wanda shine yanzu suke ta ƙoƙarin su ga yadda za su zo kuma su yi abin da ya kamata a ce an yi tun farko. To wannan tsanani da ake ciki, kowa zai gaya maka cewa idan aka jure aka jajirce, nan gaba za ta zo ta wuce insha Allah.
Akwai yiwuwar za a samu sassauci nan.
Za a samu sassauci, amma ba gobe ko jibi ba. Abin da mutane ya kamata su gane kenan. Sai ya dan ɗau shekara 2, shekara ba zan iya kiyas cewa ba, amma in dai abubuwan suka tafi, muka daina siyo mai daga waje, sannan gwamnati ta ci gaba da toshe duk inda ake samun baraka. Saboda kaga ɗaya daga cikin abin da ake matsalar da ake samu shine ana yin FAAC allocation, gwamnatin tarayya tana sakin kuɗi na wata-wata da take saki ko sai ka tarar cewa shegari farashin dala ya tashi saboda gwamnoni ana magana cewa suna canja kuɗin zuwa dala da makamantansu. Wannan abu ne da masana sun yi magana a kansa sosai. To kaga wata matsala ce ita ma nan da ita ma ya kamata a san yadda za a ɗinke ta a gani. Saboda haka za ka tarar cewa mutane da yawa suna canja kuɗi su mai da shi dala su aji, saboda suna ganin sun bar shi a naira karas darajar sa To duk wannan yana ƙara nauyi.
Darajar tana rushewa.
So in gwamnati ta iya samu hanyoyin da za ta bi ta warware waɗannan matsalolin, kuma sannan muka ci gaba da sayan ɗanyen mai, muka ci gaba da cinikin ɗanyen mai da Dangote Refinery matatansa a naira, to masana sun faɗi cewa wannan za a iya samun sauƙi. Saboda haka a nan da ba wani lokaci ban Allah ya da dai aka ci gaba da samun hanyoyin da za a warware wannan matsalolin, za a iya samun waraka.
Akwai yiwuwar kana ganin jam'iyyar ka ta APC ta ƙara yin tasiri a zaɓe mai zuwa?
To tana da ƙalubale kala-kala. Tana da ƙalubale kala-kala ba kullum nakan faɗa na ce to ina 'yan adawa? Duk matsalar da muke ciki ta jam'iyyar adawa ta fita APC.
A yanzu?
A yau da nake maka magana, shugabancin PDP gabaki ɗayansa yanzu ya dare ya zama biyu. Wannan suna sun kori shugaban jam'iyyar Damagum, wannan suna sun kori sakatare da wannan ɗinsa. Saboda haka APC tana da matsaloli saboda yanayin da muka tsinci kanmu tsakani da Allah ba kusan Kowace ma tana cikin matsalolinta, kuma in ba su yi wasa ba a haka za ga cewa in Allah yarda lokacin yayin ba wasa ba, watakila ita APC ta iya ɗaukar da mai akala. Kuma sannan ita siyasa ba ka saurin yanke hukunci, ko ba gaskiya ba, saboda a yanzu yadda muke ciki ba mu san me gobe za ta haifar ba. A gobe jibi gata a siyasa dogon lokaci ne, ballantana ana maganar shekara 2 da kusan rabi nan gaba. Saboda haka sai dai mu jira mu gani, mu ga kuma me zai kasance. Akalla ba ƙasar ba, nakan ce nan da shekara 1 dai shi zai nuna, zai dan fara haska mana yadda.
Yanzu raɗaɗin da al'umma suke ciki, kana jin cikin sauƙi za su iya ƙara baku ƙuri'a su dangwala muku?
A ya da ya ba abu ne da kake ganin kamar ba zai yiwu ba, amma abu ne kuma da zai yiwu tsakani da Allah, saboda na yarda da kai ana jin raɗaɗi, amma idan ba a idan jam'iyyar APC nan kafin zaɓe abubuwa suka inganta, kuma aka sake zuwa zaɓe aka samu 'yan takarkaru tun daga sama har ƙasa wanda suke da nagarta, me zai hana mutane su sake zaɓarta? Za a iya zaɓarta.
Idan an sake bada taliyar da atamfa ko dai?
A'a, wannan ya danganta ai. Ya danganta ga waye aka ba ya karɓa, ko ba gaskiya ba. A ka ga laifin mai bayarwa, ya sai ga laifin mai karɓa. Ko ba gaskiya ba? Kuma na faɗa, na sha faɗa, kuma ina alfahari da lokacin da na zaɓe kan cewa ba wanda na ba kwandala. A cikin duk wanda ya samu ƙuri'a sama da ni, ba wanda na ba kwandala ta magana a fita a yi zaɓe. Amma ina tabbatar maka da duk wanda ya samu ƙuri'a sama da ni, mun ga yadda mutanen su suka fito ranar zaɓe suka yi abin da Yawa, saboda haka ga wannan ruwan dare ne ga duniya da su ba su APC da wane ne din da su 'yan adawan da waye, duk haka yake.
suka riƙa raba abubuwa.
Ni ba na goyon bayan Haka ta gada, kuma abin ne da yake min ciwo ƙwarai da gaske, saboda kullum muna da wayewa da mutane kai shine kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi, saboda akalla ba a ƙasar ba, idan na farko ma dai da akwai haƙƙi a kanka ranar gobe kiyama.
Tsarin cin kasuwar siyasar kenan.
In ka sai da yancin ka ka karɓa ka jawo sabo zawo mutane a annoba, kai ma sai ka ansa fa, ba shugabanni kaɗai ba ne, wannan malamai sun sha bayani a kai, ka gani. Sannan kuma daga nan gaba ɗaya da taliyar ma ta raba ta biyu ake a raba, a baka wannan rabi, a ba wannan rabi, su je su bada ƙuri'a. Saboda haka mutane sai sun waye, sun gane cewa in za ka zaɓi mutum, ka zaɓe shi don kana ganin cewa ya cancanta, ya buƙata. So magana ce ta da a ƙarshe, in lokacin ya yi shine za mu iya sanin me zai faru, ko ba gaskiya ba, saboda gaskiya yadda ake ciki
Tunda an ce ana iya gobe zaɓe ma lissafin yana iya canza.
Yana iya canza. Ita haka duk siyasa take ta duniya, ko ba gaskiya.
To mu dawo jihar Kano. Jihar ka ta Kano, tun bayan kafuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf an gama da ƙalubale kala-kala, wadda ƙorafe-ƙorafe an same su daga bakin masu gaza gani zuwa kan 'yan hamayya. Haka zalika su waɗanda suke kare gwamnatin kuma suna ganin cewa a daidai ake tafiya. Menene ra'ayin Salihu Tanko Yakasai bayan cikar gwamnatin Abba Gida Gida akalla shekara 1 da ɗan motsi a gadon mulki?
To, na farko dai duk wanda ya san ni ya san cewa gaskiya ina da kishin Kano, ina son Kano, ina ƙaunar Kano, ina son in ga ta ci gaba. Kuma kowaye a gwamnati, ko ɗan jam'iyyata ne ko ɗan adawa ne, ni ina son ga ci gaban jihar Kano. Kuma na biyu, mulki na gari kamar jihar Kano ba a shiga shi da ka. Ba a shiga shi da ka saboda a Najeriya babu jiha irin Kano. Jiha ce da take da yawan al'umma, jiha ce da al'umma suka san 'yancin kansu, jiha ce da a siyasance mu ne cibiyar siyasar Najeriya. Saboda haka in ka ce ka shigo da ka za ka zo kai mulkin jihar Kano, za ka ga ba daidai ba. Sannan jiha ce da in za ka yi mulkin ta tana buƙatar shawarwari na waɗanda suka yi kafin kai, na waɗanda suka san yadda ake dama ludayin yawa, kuma duk waɗannan abubuwa. Sannan abu na gaba shine mulki jiha ce da sai ka ɗauko masana ka saka su a cikin harkar gwamnati wajen riƙe mukamai da dama. Ka gani? To waɗannan abubuwan suna da mahimmanci a duk wata gwamnati da za a yi a jihar da za ta iya wanzar da ci gaba a cikin jihar Kano. Ina da inda nake yabawa gwamnati a jihar Kano, ko ba gaskiya ba, ta Abba Gida Gida. Ina Yaba yadda suke ƙoƙarin nuna cewa suna sa harkar ilimi a gaba, duk da ina da
Nunawa suke yi, ba aiwatarwa suke yi.
Shine da bambanci, da akwai bambanci, saboda in dai aiwatarwan ne, ko ba gaskiya ba, ya kamata a ce an fi haka, ka gani? Amma ana kwan bakon baya. Kwanan nan mun samo jami'a, kafin Ganduje tafiya ya samo jami'a ta Sa'adatu, sun zo yanzu sun mai da mu baya, suna ikirarin cewa wai ba za a iya tafi da ita a matsayin jami'a ba. Kaga wannan ai ni a wajena ba hujja ba ce, ko ba gaskiya ba? Saboda in ka kai ta matsayin jami'a, kana da damammakin da za ka nemi taimako a karan kanka kai a matsayin jiha da abin da za ka yi, da akwai kuma abubuwan da za ka iya zuwa ka nemo taimako da za a zo a iya samun mata da shi gida da waje. Saboda haka kaga wannan hujja tsakani da Allah siyasa ce. Inda da Ganduje ya zo ya soke Wudil, da yanzu tana nan da kafarta. A wannan lokacin shi ma sai ya ce ai ba zai iya riƙe jami'ar ba a matsayin matakin jiha, ko ba gaskiya? Ko kuma ma ita wannan ta zauna da gindinta, a ce Northwest sabuwa da aka yi Maitama Sule, ita ma a ce to da ya zo sai ya ce ita ce sabuwa ta biyu, sai ya ce shikenan, wannan ba zan iya ba, ya soke ta, ka gani? Amma zuwa ya dora a kai, ya dora da wasu abubuwa. Saboda haka kamar yanzu maganar a kai ɗalibai waje, ka gani, kaga a nan ma da akwai daidai ne a kai malamai, a kai ɗalibai waje, amma abinda mafi yawan mutane suka faɗa shine musamman a mataki na sama ko kuma abubuwan da ba mu da muke da buƙata ba mu da masu yin su a matakin jiha. Ka gani, in zai je mutum ya je ya karanta wani abu, to ya karanta abin da muke buƙata muke da shi neman sa a nan, ko ba gaskiya ba? To irin wannan, saboda kaga dole a ce sun nuna kamar suna yin harkar ilimin, amma jiya yau gaskiya ba mu ga an ɗau hanyar da za a ce an saka ilimin Yawwa, sannan abu na biyu da yake tsaya mun a wuya da gwamnatin shine yin karan tsaye a musamman harkar doka.
a fagen ilimi kenan.
Ka gani, an zo suna shiga awa 24 ko awa 20 da nawa ne suka shiga rushe-rushe ba tare da sun bi ka'ida ba, ko ba gaskiya ba? Wanda wannan ya ja musu bakin jini ba kaɗan ba, ba a Najeriya kaɗai ba, har a ƙasa, ba a Kano kaɗai ba, har a ƙasa baki ɗaya. Ya gani, muna ganin yadda a kotu za ta ce kar ai kaza, su watsi da umarnin kotu, har ma su fito su ikirarin za su kashe alƙalai da makamantansu. Duk sun yi, ba wai sharri ake musu ba. Saboda haka ba na jin daɗin yadda ake gwamnatin take wa doka karan tsaye.
To amma wannan ai ba sabon abu ba ne, tunda an ga shi ma tsohon gwamna Ganduje akwai umarnin kotu kala-kala da an bashi amma
Wato ka san shi da yake Ganduje tsohon ma'aikaci ne, ya fi su dabara. Duk abin da kotu ta bashi umarni ne, na farko yana riga kotun, sai ya maza kafin a je a kotu a yi, sai ya samo, sai shi ya yi nasa ya aiwatar. Kaga in kotu ta riga ta ci daga baya ai kaga ai ya zama wannan, ko ba gaskiya ba? Sannan na biyu, in kotu ta ce kar a yi kaza, zan baka misali, lokacin da kotu ta ce dokar da aka yi na cire Sarki Sanusi lokacin Ganduje ba daidai ba ne, me Ganduje ya yi? Kaga ba watsi da dokar ba ko kawai zuwa ya yi gaban kansa ba, sai ya ce a to shikenan, mun yi kuskure wajen yin doka, sai ya sake sabon doka, sai ya tura majalisa, ya bi ka'idojin da aka ce da bai ba, aka shi kotu, ya tura majalisa, aka yi passing, aka ce ai.
Su ma yanzu ai irin wannan ka'ida suka bai, majalisa ta zo ta gyara doka, ta dawo da ita tsohuwar asalin yadda masarautar.
Eh, amma me alƙali ya ce? Alƙali ya ce a tsaya inda ake, kar a je a aiwatar. Shi bai ce ya soke doka.
Su kuma a fassararsu sai suka ce tunda sun riga sun yi, to a nan tsaya za su tsaya a inda suka yi.
A inda kuskuren yake shine dama ni tun da na ji ranar da gwamna a wajen na dawo da Sarki Sanusi ya furta cewa a sun ji wani alkali yana Amerika ya ba da, kaga wannan tabbaci ne cewa gwamna ya san da doka. Kaga da kansa ya kama kansa, ba sai an je wani ko ina ba. Ka gani? To saboda haka inda ire-iren kuskuren da suke yi kenan, inda suke kama kansu, kuma ba yadda za a yi ka wanke su da zargin cewa suna wa doka karan tsaye, ko ba gaskiya ba? Muna ganin yadda in kotu ta ce kar a yi kaza, sai ga sun watsi da shi, sun je suna gaban kansu, kuma sai daga baya kuma su zo suna da regretting, suna da na sani. Kaga yadda dai aka kare a filin Idi da aka je kotu, aka sa yanzu gwamnatin jiha za ta biya wajen biliyan 30 na kuɗin mu ni da kai da sauran talakan jihar Kano.
Ai an hau teburin sulhu wannan, an ce biliyan 3 za a bayar.
A haka ne aka ce an yi, amma an daidaita.
Eh, ba an riga an wuce gurin har sun biya ba?
Amma bashi a biliyan 3 aka ce za a biya. Yanzu biliyan 3, kai da hakkinka a cikin biliyan 3 nan ka yafe?
Salihu Tanko Yakasai bai yafe ba kenan?
A kai nake tambaya.
A'a.
Ai da hakkinka a ciki kai.
Shi ne na ce wai Salihu Tanko Yakasai na nufin bai yafe ba.
Ni ban yafe ba, kuma na san kana ba su yafe ba.
Ta yi da yawa kanawan su kuma wannan abin suka ce sun zaɓi gwamnatin saboda shi.
A'a, yan Kwankwasiya ne suka zaɓi gwamnatin Kwankwasiya saboda wannan. Amma ba al'ummar jihar Kano ba wanda zai zaɓi wannan abin da ake yi, ko ba gaskiya ba. Da wanda aka yi ba bisa ka'ida ba, za ka iya zuwa ka gyara wannan, ko ba gaskiya. Kuma abin da nake faɗa shine, ko me za ka yi, ka bi shi bisa ka'ida. In ka bi ka'ida, ba wanda zai me. Ka'idar rusau guda biyu ce. In dai mutum ya bi ka'ida ya samu, gwamnati ce fa ta bashi, ko ba gaskiya ba. In ya bi ka'ida ya samu filinsa ko ya yi gininsa, ga ka'idar rusau biyu ce. Na farko, ka bashi compensation, ka bashi notice cewa to wannan kai ba bisa ka'ida ba, fili namu ne dama na gwamnati, aro muke baka. Duk wani mai fili a Kano na gwamnati ne, aro take bashi. Saboda haka sai a baka notice cewa to mun baka wata 6 notice, za mu karɓe filin mu. Sannan na biyu, tunda ka yi gini akai, gwamnati ce ta baka fili, kai gini akai halal malal fa, to shikenan, mun auna kuɗin ginin da kai, naira kaza ne, za mu biya. Shine ka'idar compensation, ka'idar rusau a Kano, a duniya duk inda.
Rashin bin wannan ne sai ya janyo aka yi wa al'ummar Kano asarar wancan kuɗi.
Ni shine matsala ta da Eh, rashin bin ka'ida ne. Ba su ba da notice ba, ba su ba da compensation ba. To kaji, babu wai dan gwamnati ya bayar ba, gwamnati Ganduje ta bayar, wannan ba yana ba shikenan ba sai sa ka zo kai abin da kaga dama. Gwamnati ce, doka ce ta
To amma ba ina Salihu Tanko Yakasai ya bar abin nan aƙidarsa ta faɗin gaskiya a lokacin da gwamnatin Gandujan ake zarginta da cefanar da gurare ba bisa ka'ida din ba?
A'a, wannan ba cefanarwa ba ne. Ka duba ka gani waye bai ba. Ka gane? Ai ba cefanarwa ba ne. Waye fara? Kwankwaso ya fara.
To yayi shi ma?
Gashi nan opposite BUK all side, daidai inda ka kama abin da suka yi da suka ɗauko fentin su ja na rusau akan titin BUK all side nan jikin Badala. Da suka je har ƙofar Gadon Kaya.
Ƙofar famfo.
Har ƙofar famfo. Sai fentin sa ya tsaya a nan. Amma daga nan ƙofar famfo kuma zuwa Kabuga, wannan gidajen da suka tsaya, ya ba da filin? Kwankwaso ne ya bayar. Saboda haka shi magana fili ba wai wannan ba ne. Abin da gwamnatin take yi, tana yi tana ganin cewa watakila wannan filin aka ba da shi, mutane suka gina ko shopping plaza ko waye ko wani makaranta ko filin da yake da girma, mutane a mai da shi unguwa, saboda in ka bar shi haka, yan iskan gari, ɓata gari suna amfani da filin, suna abubuwan su. Duk abin tunanin kenan gwamnatin. Duk gwamnatocin nan babu wadda ba ta yi ba. Watakila ka ce titin makarantar Tarauni Primary School ko, ina ga ta Tarauni Primary School, shagunan da suke gaban makarantar a lokacin Shekaru aka ba da su. A gani? Saboda haka in ka duba za ka tarar cewa duk sun yi.
Saboda haka wannan ba laifi ba ne.
Ba cewa ne ba laifi ba ne, da inda yake ci gaba ne.
An yi kuskuren.
Eh, da inda yake daidai ne, da inda yake ba daidai ne ba, da inda yake cewa tabbas.
To amma me yasa ba taɓa jin ɗuriyar Salihu Tanko Yakasai ya kalubalanci inda ba daidai din ba?
Ina tare da gwamna.
Shi yasa ba za ka iya faɗa gaskiya ba?
Ba faɗan gaskiya ne ba a yi ba. Duk shawarar da zan bayar, zan bayar da ina da shi. In ya fito ni yake fara gani. In zai shiga gida daga ƙarshe ko mun dare, ni ne na ƙarshe. So in daga da abin da ina da hanyoyin da nake ba, wato shi Ganduje Allah ya yi maka, Allah ya yi shi mutum ne mai sauraron mutane. Duk yadda kake, in ka ce wannan dole ka daga Ganduje kafa ana. Ka gaya masa ka ce ana kaza, kai naka faɗa ne. In an yi ko ba ya ba kuma ba hannun ka yake ba, amma hurumin ka ba ne. Ko ba gaskiya ba. Sannan sai ka auna ka ga duk sanda ka samu dama, sai ka duba ka gani cewa gudunmuwar da kake bayarwa, yawwa, in ta rinjayi wala Allah abin da kake yi so a yi kaga ba a yi ba, ta rinjayi shi fi yawa, ba ka da haufi, ka sauke nauyin da yake kanka. Sannan kar ka manta, ni a matsayina na abin da ya shafi aikin yaɗa labarai, iya shi ne halak malak ɗin aiki na, shine hurumi na. Duk abin da ya fita daga nan ni nawa shawara ne. Ka fahimta ai? Kuma a hakan ana ba da shawara, in na gaggaya maka shawarar abubuwan da aka bayar aka yi aiki da su, ban cika son ni ba in
Yanzu bayan dawowar ita wannan gwamnati, a cikin abin da ya ta yi na harkar rusau, har da roundabout na gaban gidan gwamnati an rushe shi, yanzu gashi an sabunta shi ya koma na zamani, an ƙara masa kwalliya. Ka gamsu da yadda aka
Ai babu ma ni a wannan, har ta shiga gwamnatin ma ni ban magana ba sai a kan wannan. A kan wannan, saboda na gane cewa Idan da suna cewa an ba da filin makaranta suna son su karɓo, kaga ko da wace niyya suka yi, za ka iya cewa yi wannan tunani ne mai kyau, alal misali ko. Amma an yabi kuɗinmu an yi wannan aiki, kuma ba kawai aiki aka zo aka yi ba kawai da sunan za a zo a yi aiki. A'a, Kano ta cika shekara 50, aka zo aka kafa kwamiti. Kwamiti ya duba ya ga dacewar cewa a yi wannan. Ga na Silver Jubilee yana nan har yau, shekara 25, shekara 20 da wani abu bayan shi. Ka gani, yana nan Silver Jubilee wajen gidan Murtala, wannan takubban guda uku na ƙarfe na murnar Kano ta cika shekara 25 ne aka yi. Shi wannan roundabout na gidan gwamna na murnar Kano ta cika shekara 50 ne aka yi. Ba kawai Ganduje ne yake son ya ga
Amma kuma suna magana cewar muhallin da aka zo aka dasa shi Ba hurumin su?
ba hurumin su bane. Ba hurumin su bane.
Gwamnati?
Inda aka yi ba hurumin su bane. A lokacin da lokacin su abin ya zo, ka fahimta? Su suke da wuka, suke da nama da za su ci.
Amma gwamnati ai kwalli ɗaya ce, ita kaɗai ce dai kowane lokaci.
Na yarda, shine nake gaya maka, abin da ya kamata a ce sun yi aiki da shi kenan. Gwamnati ta ebi kuɗin mu ta zo ta yi wannan abu, sun zo sun rushe.
Eh, ai sun yarda cewa akan kuskure aka yi shi.
A me kuskuren yin shi?
Kuskure sun ce na farko yana da alaka ma da matsalar tsaro, tunda in ka to baka hango, yana kare gate din ma gidan gwamnati, a riƙa hango ta waɗanda suka to daga waɗansu tituna da suke makwabtaka da gidan gwamnati. Sannan kuma yayi tangami mai a gurin ababen hawa su kansu, wanda ya to ta wancan hannun da wancan hannun ba a iya ganin juna, ballantana a samu yadda ake so.
Wato ka san shi duk wanda yake neman wannan, har cewa suka yi da cross a jiki saboda tsabagen neman hujjar su rushe wannan abun, ka fahimta? Saboda haka wannan duk ba hujja ba ce. Ka je yanzu ka gani, yanzu la'asar ta maka lokacin da ake gosulo a wannan da suke magana. Duk lokacin da yamma ta yi la'asar ƙarfe 5 zuwa magariba ana yin gosulo a wajen, saboda babba hanya ce, mahaɗa ce babba, ko ba gaskiya ba? Har yanzu gashi na sun rushe runabout din, sun yi abin da
Amma yanzu dai ai ya fi daɗin wucewa an ce.
Wallahi bai fi ba, saboda na bubbi na shi shiga gosulo a wajen ni na gani. Duk ɗaya ne, ba abin
da aka ɗan ƙara tsuke shi ba a ƙara samun faɗin hanya da za a
riƙa gosulo ake a wajen.
Amma kana hango waɗanda suka to ta ko ina
kuma. Ba me ya hana, me ya tokare maka ne? Wannan na ce fa na gani ba, ba wani hana, ba wani tokare hana ka yake baka ce baka gani yadda suke faɗa.
Yanzu tsara kwalliyar da aka yi masa bai burge ka ba?
Wallahi bai burge ni ba. Ko ba gaskiya ba? Saboda wannan abun ya zo ya zama tambarin arewa, ba ma Kano ba, wannan wanda suka rushe din. Kuma yanzu magana da muke da kai, gwamnatin nan shekara ta 1 da wata nawa bata mai da shi ba har yanzu. Ai na ina ce sun zagaya, sun je sun samu wani waje, sun ce za su gina a wani waje, har da ita wadda ta yi zana ya gana, sun je sun samu wajen, sun ce ga inda za su yi, har yanzu ba su yi ba. Kenan yanzu ba a da wani monument da za a tuna cikar Kano shekara 50 da kafuwa, babu. Sun rushe kuma sun kisi samu haka dama su.
To a gurguje, ga zaɓen ƙananan hukumomi ya to. Ana ta samun ƙalubale kuma da sukar gwamnatin tsakaninta da waɗanda suke yin hamayya. Tun ma daga sanya kuɗin fom ɗin takara da ita hukumar KANSIEC ta yi. Menene ra'ayin Salihu Tanko akan wannan?
To ai kullum su ne suke kirari, suna kuma ɗaukar wuka suna dafa a kansu. Sun yi kirari da su ne wakilan talakawa, ko haka suke kirari. To wakilan talakawa sun kawo kuɗin fom nan da a kujera mafi kusa da talaka ita ce ciyaman da kansila ba. Amma sun kawo kuɗin fom nan da a tarihin Najeriya ba a taɓa zabga kuɗin fom irin wannan ba.
Wai tattalin arziki suka kalla suka ga.
To ko kai ne kakakin jam'iyyar NPP ne?
A'a, abin da suka ce kenan.
A alal misali ne nake tambaya.
Sun faɗi wannan a matsayin hujja cewa tattalin arzikin da darajar naira duk ba irin ta wancan lokacin ba.
Babu a Najeriya yanzu ba an yi zaɓe ba. Wannan makon da ya wuce Jigawa ta nata, nawa ta saka kuɗin fom? Akwa Ibom sun yi nasu, sun rantsar. A gani? Ina ne an yi? Duk an yi. Wace jiha ce ta saka kusan rabin wannan ma a cikin a matsala ta kuɗin fom? Sun yi ne kawai saboda suna son su hana jam'iyyar adawa shiga zaɓe. Kuma wannan ba za ta hana APC shiga zaɓe ba. Saboda haka suna ikirarin suna wakiltar talaka, amma kuma duk abin da zai ƙasar talakan yanzu kusan shi suke yi. Tun daga kan rusau da dagwazu, abubuwan da suka ɗauko har wannan ɗin, duk abin da zai ƙasar talaka a jihar Kano shi suke yi. Saboda haka su sani cewa mulki na Allah ne. Sai iya zuwa yan su yi abin da suke son su yi, kuma a je kotu gaba ɗaya kotu ta karɓe ta ba APC. To me aka kenan? Allah ne ba.
Zaben ƙananan hukumomi?
Eh, alal misali.
Wato idan sun yi yanzu an ma ci, kuna sa rai za ku iya zuwa kotu kuma?
A'a, wannan dama ce ta wanda ya shiga takara ya je. Ina baka misali cewa shi mulki na Allah ne. In ya ga dama shikenan sai su je su sai a irin ta Zamfara. APC ta ci zaɓe gaba ɗaya, aka ƙwace aka ba Matawalle yana PDP da 'yan majalisunsa. Ba haka aka yi ba? To a saboda Allah ya rubuta cewa Matawalle da jama'arsa a PDP su ne za su hau kujera. Saboda haka idan suna tunanin cewa su za su rubuta shugabannin ƙananan hukumomi da kansuloli, su je su gwada su yi abin da za su. In Allah ya rubuta ba su ne ba, sai Allah ya fitar da sanadi da za su zo su rasa. Saboda haka ba dabarar su ce za ta sa su yi abin da suke so su yi ba, sai dai in Allah ya ba su dama, in Allah ya ce su ne za su yi, shine za su iya nasara. Amma yana tabbatar musu kar su zaci cewa wai ruwa ta sha. Za mu shiga zaɓe kuma za mu iyakar ƙoƙarin mu wajen zaɓe, kuma mutane za su ba da APC ƙuri'ar su, kuma bi iznillahi ta'ala sai abu mun ga abin da ya ture buzu na.
Za ku bi kadin ƙuri'un talakawa?
Za mu bi kadin ƙuri'un mu.
To a gurguje a cikin mintin ƙarshe, menene saƙon Salihu Tanko Yakasai ga al'ummar Najeriya ko jihar Kano?
To saƙona shine mu kyautatawa shugabanni zato a kowane yanayi muka tsinci kanmu.
Kuma ciki har da Abba Gida Gida a kyautata masa?
Eh, wallahi ina kyautata masa zato. Ina sukarsa ne saboda abubuwan da na gani a ƙasa a zahiri, ko ba gaskiya ba. Amma kowa ni ina kyautata masa. Yanzu na gama maka magana cewa ina ɗaga shugaban ƙasa ƙafa saboda in ga kamun ludayensa, ko ba gaskiya ba, mu ga ya abin. Saboda haka kowane shugaba ba laifi in an saki layi ka ƙoƙarin da mutum kan layi, saboda in ka sake shi ya saki layin ya ta tafiya kuma duk ku zai dulmayar. So wani zubin jallin zamun shi ma yana da amfaninsa. Saboda haka a kyautata shugabanni, su kuma shugabannin su san hakkin da ya rataya a wuyansu na nauyi, musamman a wannan yanayi da aka tsinci kai na taɓarɓarewa komai ma a ƙasar baki ɗaya. Saboda haka sai sun kiyaye, sai sun duba cewa talaka yana cikin wani hali, su ga cewa sun sauƙaƙe masa raɗaɗin da yake jin na wannan abubuwa. Sannan kullum ina faɗa, gyara ba zai tabbata ba sai ni da kai mun haɗu mun gyara. In har zarar da ni da kai ba za mu gyara, muna jiran wane ya gyara ko kuma wane shi muna tare da shi ba za mu faɗa ba, wane ba ma tare da shi shi za mu soka. To irin wannan dole wani abin idan nakan ne ma ya ba daidai ba, kai in ba za ka faɗa ba saboda kusanci, ka kau da kai wasu wani ya faɗa. Kullum yana faɗan wannan, ko ba gaskiya ba, amma a dinga bari ana faɗa, because faɗar gyara ce, ko ba gaskiya ba. Ita adawa, musamman adawa mai inganci, gishirin Dimokuraɗiyya ce mai ma'ana, gishirin dimokuraɗiyya ce.
Adawa mai ma'ana.
Gyara kayanka baya zama sauke mu raba, ko ba gaskiya ba. Saboda haka mu dinga gaya kanmu gaskiya, mu dinga ko a wanda suke tare da mu ko wanda ba sa tare da mu, mu dinga gaya kanmu gaskiya, saboda wannan ce kaɗai hanya da za mu iya fita daga cikin wannan ƙangi da muke ciki. Sannan daga ƙarshe kuma ina son yaba maka bisa wannan ƙoƙari da ake yi na wannan business da kai sa a gaba. Muna ganin yadda ake kawo mutane suna mana fashin baki, suna mana jawabi, muna fahimta, muna gamsuwa. Allah ya saka da alheri, ya ƙara ɗaukaka. Muna addu'a Allah ya ƙara sa albarka a cikin wannan aiki na.
Amin ya hayyu ya qayyum. To masu kallon mu, kun ji bakon mu na mako, His Excellency Alhaji Salihu Tanko Yakasai, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano ne ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP. Kuma waɗanda suka bibiye mutum a farkon shirin sun ji takaitaccen tarihin da ya bayar na irin gwagwarmayar da ya sha a fagen siyasa. Alhaji Salihu Tanko Yakasai, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya mai da kai gida lafiya.
Ni ma na gode jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To Ibrahim Isaac dan uwar mu nake mana sallama da fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa da ku a mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.